Turkashi. A yunkurin gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar dai na ganin an girka sabuwar jamhuriyar Nijar kan turba madaidaiciya, kan turba ta 'yanci, kan turba ta juyin mulki, a yanzu haka dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ta tsaida ya harshen yaren Hausa a matsayin harshe wanda za a dinga amfani da shi a hukumance a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, da a yunƙurin samun 'yancin kai tabbatacce wanda gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ke ta fafutuka ba dare ba rana, wanda a yanzu haka dai muke ɗauke da wani saƙo na musamman daga bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan, yayin da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ta ɗauki wannan mataki biyo bayan shawarwarin da aka tsayar a lokacin taron muhawara na ƙasar da aka gudanar a watan Fabrairu na shekara 2025. Bugu da ƙari, mahukunta jamhuriyar Nijar sun yanke shawarwari yin amfani da Ingilishi a matsayin harshen aiki baya ga Faransanci, wanda a yanzu haka dai al'amura sun kai inda suka kai. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin sai san barka a yunkurinta na ganin ta tabbatar da sabuwar jamhuriyar Nijar cikin 'yanci da kuma walwala, tare da fatali da dukkan al'amura na ƙasar Faransa da kuma Turawan mulkin mallaka, kamar yadda a yanzu haka dai Malam Hassan ya bayyana bayaninsa tare da kira ga 'yan ƙasa akan nuna ƙabilanci da suke ta ƙoƙarin yi da kuma haifar da wata barazana wacce za ta iya kawo naƙasu akan ci gaban jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar Malam Hassan inda ya bayani na zaburarwa da kuma faɗakarwa cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnaini, yau Litinin ce, ma'ana landi, a 9 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 7 ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci hakikan an zartar da hukunci akan langue nationale, shine yare na Hausa. A Nijar muna da yarurruka masu yawa, wa'anda wasu ma baka san sunayensu ba, suna da yawa, wanda da yawa daga cikin mutanenmu ya an cika karanto sunayen wasu yaruka ma baka sani ba. Akwai Hausa, akwai Zabarmanci, akwai Fulatanci, akwai Buzanci, akwai Gurmanci, akwai abin nan Tubanci, akwai abin nan Barbarci. Ana fahimta? To suna da yawa da yarurruka, wanda kuma duka yarurruka ne na Nijar wanda muna alfahari da su. Akwai auratayya a tsakaninmu, akwai uhuwantaka ta jini ma, tunda an yi aure an aihu, ka aura gare ni, na aura gare ka, har an cakuɗe, ba ƙabilanci. A wannan wato dalilin da yasa aka zaɓi yare na Hausa, saboda shine yare wanda yana ɗauke da ainihin wato kusan a kashi nawa daga cikin 100 na yarurrukan Nijar. Saboda haka a kira da nake zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman ma 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda ke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, waɗanda suke so su ga Nijar ta kasance shakalla watan sallah, mu yi ƙoƙari mu jaye ƙabilanci a cikin al'amuranmu, musamman ma Kwanan nan a yi ta 'yar takaddama tsakanin buzaye da zabarmawa, wanda a al'ada mun san da cewa akwai wasa tsakanin zabarmawa da buzaye. Ana fahimta? To ko da wasa za ka yi da ɗan uwanka na wasa, ka yi wasa wadda ba za a ci zarafi ba, wadda babu walaƙaitarsuwa a ciki, wasa wadda shi kai ne zai fahimci cewa wasa ne kake yi da shi. Saboda muna da al'adodi na tabbastaka a ƙasarmu ta Nijar, wanda wannan al'adodi su ne suka sa matsaloli da yawa da muke fuskanta na ƙabilanci aka magance su. Za ka iske duk yadda ka hasala akan wani abu, da ka ga ɗan uwanka na wasa ya zo yana maka ko ba kurwaye ko ba ta gane matsayina ba adari haka, to sai kaga ka zub da makamman faɗa. To wannan tabbastaka tana taimaka muna a ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka ku ci gaba da wannan ƙabilanci na za a yi yare kaza, a yi yare kaza, dan mi ba a yi yare kaza ba, wannan ya kamata mu fitar da shi. Kowane yare a ƙasar mu ta Nijar muna alfahari da shi, kuma muna jin cewa yare ne na ƙasa, kuma akwai wani amfani da ake yi da masu wannan yare wanda wata ƙabila ba a irin wannan amfani da shi. Yanzu in ka ɗauka buzaye, kaga akwai abubuwa da yawa waɗanda ake yi na karrama baƙo iya zaka a Nijar, wanda da al'adodin buzaye ne ake karrama shi, ko a yi maka wani rawani, ko a sa maka wani albai, ko a sa maka wasu takalma, ko a baka wani girmamawa ta lambar yabo na kurwa da gajar da sarwa, abubuwa na kawa. To kaga wannan duk mafi yawa cikin gwamnati, wato al'amuran buzaye ne ake ɗauko ana karrama mutane da su. To kaga ashe ni dai ina bahaushe ba zan ce to dan mini ba za a ɗauko na wa'aye ba. Ai al'amura na rayuwa ta ƙasa suna da yawa. Saboda haka ni kira da nake yi da babban murya zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan social media na yanar gizo, don Allah, don girman Allah, a yi ƙoƙari a zub da makamman faɗa game da ƙabilanci. Ka akwai ana taya ana dawowa ana ni ƙabila kaza, ni ƙabila kaza, wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. A daidai wannan gaba da ƙasar Nijar ta kama turba madaidaiciya, ta kama turba ta cin nasara, ta kama turba ta kasancewa shakalla watan sallah, kan mu yi amfani, makiya su yi amfani da mu don durƙusar da wannan tahiya, da wannan kokowa, da wannan yaƙi da muka zame da mu muka yi kusan shekara 2. Kan mu yarda a gaba ta ƙarshe makiya su yi amfani da ƙabilanci su kawo saɓani da rudani a tsakaninmu ta yadda za mu koma jifa kanunmu da lalakun magunguna. Ku tuna abin da aka buro a baya, ku tuna irin yaƙin da aka yi a baya, ku tuna irin kokowar da aka yi a baya, ku tuna irin yadda turawan mulkin mallaka suka yi wab ga ƙasar Nijar, ku tuna yadda ECOWAS da mutanenta suka game ma ƙasar Nijar kanu, ku tuna lokacin da ECOWAS ta ce za ta yaƙi ƙasar Nijar. Waskuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Allah ya ƙarfafar da ku, Allah ya buwayar da ku, kun ka kasance shakan watan sallah cikin duniya. A baya kafin juyin mulki ba san wace ƙasa ce an Nijar ba a duniya, ba sani ba. Amma zakkuwa mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani, al'ummar duniya sun san ko wacce ta aka ce ma Nijar. Yanzu duk duniya da ka zo in ka ce Nijar, an san kai dan Nijar ne, kuma ana alfahari da cewa kai dan Nijar ne, saboda duniya ta yarda kai mai kishin ƙasar ka na, duniya ta yarda kai mai gwagwarmaya na dan ƙasar ka ta ci nasara. Duk duniya sun yarda da cewa dan Nijar yana kishin ƙasa ta. Da an ware magana bayanin kishin ƙasa, sai kaga an kawo ɗan Nijar, sai an ka ɗan Indiya, sai an ka ɗan kaza. Saboda ni, saboda an gani a aikace. Da haka ku taru gaba ɗaya mu yaye mu juna, mu ci gaba da yin addu'o'i da fata alheri ga shugabanninmu, mu ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasarmu ta Nijar, mu ci gaba da yin addu'o'i ga wannan tafarki madaidaici da ƙasar Nijar ta hau. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki jagora mai albarka, mai karamci, mai tausayi, mai jinƙai da rahama ga Ainihin wato talakawansa shine General d'Armée President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Niger. Allah ka tsare shi gaba gare shi, Allah ka tsare shi baya gare shi, Allah ka tsare shi dama gare shi, Allah ka tsare shi hagu gare shi, sama gare sa Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare sa Allah ka tsare mana shi. Allah ka karya maƙiyansa na bayyana da na ɓoye, Allah ka karya maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya maƙiyansa jan fata da baƙar fata. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu ya kuma fahimtar da mu turba madaidaiciya, ya sa mu gane inda aka dosa da kuma abin da ake ƙoƙarin yi a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan ya yi kira ga al'umma akan irin ƙabilancin da ake ƙoƙarin shigowa da shi yayin da sojojin gwamnatin juyin mulki a jamhuriyar Nijar suka zaɓi harshen Hausa a matsayin harshe wanda za a dinga amfani da shi a hukumance, wanda sun yi hakan ne a shawarwari da aka kawo a cikin taron ƙasa wanda aka gudanar a watan Fabrairun nan shekara ta 2025. To a yanzu haka dai Janar Abdurrahmani Tchiani na ta ƙoƙari wajen ganin an tabbatar da dukkan shawarwari masu kyau wanda taron makomar ƙasar ya kawo. To a yanzu haka dai harshen yaren Hausan shi aka tabbatar a jamhuriyar Nijar, inda Malam Hassan ya kira ga 'yan uwa musamman ma 'yan social media akan yaɗa dukkan wasu al'amura da basu kamata ba, da su kuka da kansu su yi abin da ya kamata domin ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma kishin ƙasa. Wannan lamari ne dai da ya kai inda ya kai, wanda a yanzu haka dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar na ƙoƙarin sake fatali da dukkan al'amura na ƙasar Faransa. To a yanzu haka dai yaren harshen Faransancin shi ma an fara kawo masa naƙasu domin za a dakushe shi, wanda wannan al'amari ne da ya kamata mu yi amfani da al'adunmu da kuma harsunanmu na gida domin ci gabanmu. Wannan kira ne dai wanda Malam Hassan ya yi ga 'yan uwa al'umman musulmi, 'yan gwagwarmaya da kuma masu kishin ƙasar jamhuriyar Nijar. To muna roƙo Allah ya sake dafawa, ya ƙara shige gaba, ya kuma taimaki wannan gwamnati wajen ganin ta girka sabuwar jamhuriya a Nijar ɗin. Da wannan masu sauraro za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.